Salamu alaikum. Ƙasan Qatar ta nemi agajin ƙasan Pakistan ta zo ta taimake ta wurin horo na sojojin samanta da kuma atisaye da za ta yi da sojojin ƙasan Pakistan. Yanzu haka sojojin ƙasan Pakistan suna ƙasan Qatar, inda suke taya ƙasan Qatar atisaye da kuma dabaru na yaƙi na sama, inda ana tunanin cewa ƙasan Pakistan su ne suka fi kowa iya faɗa irin ta sama na zamani, wanda a baya idan kuka iya tunawa sun ci nasarar ƙasar India, inda suka yi amfani da jirgin F-35 suka yi lugu-lugu da ƙasan India. To shugaban ƙasan Pakistan Abdulrahman bin Muhammad ya yi magana inda ya ce yana neman haɗin gwiwan ƙasan Iran da kuma ƙasan Pakistan. Ba ma ƙasan Iran da ƙasan Pakistan ba, ya ce yana neman a haɗa kai gaba ɗaya ƙasan musulmai, wanda duk lokacin da aka taɓa ɗaya daga ciki to za su ɗau mataki. Inda shugaban Bibi, shugaban ƙasan Egypt, ya yi jawabi ya ce za su yi amfani NATO style of leadership, wato ƙungiyar NATO. Kowa ya san ƙungiyar NATO ƙungiya ne na Tarayyar Turai wanda Amerika take shugabantanta, wanda duk wani ƙasan da aka taɓa a NATO, ko Netherlands ne, ko Canada ne, ko America ne, ko Ingila ne, ko France ne, ko Germany ne, ko Italy ne, ko Belgium ne da sauran ƙasashe, duk wani ƙasan da aka taɓa a ciki to tabbas za a farwa wannan ƙasan, wanda yawan mujallansu sun kai kusan ƙasa 42 wanda suke wakiltar NATO. Duk ƙasan da aka taɓa to su ma za su taɓa wannan ƙasan. To shi shugaban ƙasar Egypt ya ce za su yi adopting ɗin NATO style of leadership, wato za su ƙirƙiro wani ƙungiya na musulmai, na ƙasashen musulmai da Larabawa, inda za a haɗa kai duk wani ƙasan da ta taɓa su to za ta yi amfani da wannan ƙasan saboda ta je ta yaƙi wannan ƙasa ɗin. Ya faɗi ne a jiya inda suka yi taron, ana yunƙurin za a yi taron Gulf Arabs, wanda shugabannin Larabawa za su yi taro. Bayan ranar Asabar an yi taro na musulmai, ƙasashen musulmai na duniya, inda ƙasan Pakistan, ƙasan Iran, shugaban taro ma shine shugaban ƙasan Iran Masoud Pezeshkian, da kuma shugaban Prime Minister ƙasan Pakistan da sauran ƙasashen duniya, inda da Erdogan shugaban ƙasan Turkey da sauran ƙasashen duniya musulmai wanda suka wakilta suka nuna solidarity da goyon bayansu akan abin da ƙasar Isra'ila ta yi, criminal act na kai musu hari, sun kira shi harin tsoro, wanda suka kai musu hari a birnin Doha, suke yunƙurin kashe shugabannin Hamas, inda ake a teburin sulhu, ana ƙoƙarin za a yi sulhu kawai kuma sulhu sai ƙasan America ashe tana tracking ɗin shugabannin ƙasan Hamas, wato Khalil al-Hayya da kuma Khalid al-Misha. To kuma sai suka gano cewa inda za a yi meeting ɗin, za a yi meeting ɗin a hotel ne. Kar ku manta ba ku yi subscribe YouTube channel ɗina ba. Inda za a yi meeting ɗin, za a yi meeting ɗin a hotel ne. Sai kuma ƙasan America ta kira ta ce a yi meeting ɗin a separate building, wato a yi a ɗakuna daban-daban ba a hotel ba. To a nan ne sai shugabannin ƙasan Hamas suka gano cewa akwai wani maƙarƙashiyar da ake haɗawa. To sai suka bar wayoyinsu a inda aka koma za a yi wannan sulhu ɗin, sai suka je sallah. Bayan sun tafi sallah, ashe ana tracking ɗin lambobin wayansu. Kawai sai aka kai wani mummunan hari a wannan inda suke sulhu ɗin, aka kashe sojoji da 'yan sandan ƙasan Qatar. Su kuma wayan nan wanda aka yi niyyar target ɗinsu a kashe su, wato shugabannin Hamas, ko ƙurjini bai taɓa su ba, Allah ya kare su. Kun ga wani ikon Allah, wannan iko ne na Allah. Allah ne yake abin da ya ga dama a lokacin da ya ga dama kuma yanda yake son shi, kuma zai yiwu. In Allah ya ce yi, sai ga abu ya yiwu. Allahu Akbar, Allah mai girma. Allah, Allah mun gode maka. So kamar yadda na gaya muku cewa ƙasashen Larabawa yanzu suna ƙoƙarin za su yi wani taro. Taron nan shine za su yi, manufan taron su shine yanda za su haɗa kai da kuma yanda duk wani ƙasan da ya taɓa su za su farwa wannan ƙasan gaba ɗayansu. Wato za su yi adopting ɗin NATO style of leadership, kamar yadda suka sanar, suka ce za su yi adopting ɗin NATO style of leadership saboda wannan cin kashin da ake musu ɗin nan ya yi yawa. Ƙasan Isra'ila, idan kuka iya tunawa, shugaban Benjamin Netanyahu ya yi jawabi jiya Da shekaran jiya, inda ya ce yana warning ɗin ƙasan Qatar da ƙawayenta, wato yana nufin cewa yana warning ɗin ƙasan Qatar da ƙasashen musulmai akan su yana jan hankalinsu, jan kunnensu akan duk lokacin da ya samu labari cewa wani ƙasa daga cikinsu yana taimakon ƙungiyar Hamas ko kuma yana harboring, yana iya riƙe wani ɗan ƙasan, that is Palestine, ɗan ƙungiyar Hamas, yana iya riƙe da su ko taimakon su ta abinci ko ta kuɗi ko kuma su zauna a matsayin 'yan ƙasa a ƙasansu. To ya ce zai yaƙi wannan ƙasan ba tare da kunya ko tsoro ba, sai ya gama da wannan ƙasan, inda yake warning da ƙasan Qatar da sauran ƙasashen Larabawa. Idan kuka iya tunawa, ya sanar da cewa fa ƙudurinsa na Greater Israel yana nan a zuciyar shi, wato ƙudurin da yake ƙoƙarin na mamaye ƙasashen da suke kusa da su, wanda zai ƙirƙiro da ƙasashen Yahudawa, babban ƙasan Yahudawa, that is Greater Israel, yana nan fa, bai zai ja da baya ba. Kuma sai ya ce ƙudurinsa da yake na ƙwace ƙasan Palestine gaba ɗaya, ya ce fa sai ya ƙwace ta. Bayan ya ƙwace ƙasan Palestine, zai ƙwace ƙasan Jordan. Bayan ya ƙwace ƙasan Jordan, ya ce zai zo ƙwace ƙasan Syria, saboda Syria nan Yahudawa sun zauna a gun. Ya ce kuma akwai wani yanki a ƙasan Turkey, shi ma zai ƙwace shi. Bayan ya yi kuma zai koma Egypt, zai ƙwace ƙasan Egypt. Bayan ya ƙwace Egypt, zai ƙwace Lebanon. Bayan ya ƙwace Lebanon, ya ce akwai wani yanki a Saudi Arabia, nan ma 'yan uwansu Yahudawa sun zauna a gun, zai ƙoƙarin ya ƙwace wannan abu. Ya ce wannan ƙudurin yana nan a rubuce, Greater Israel. Idan kuka duba map ɗin Greater Israel, za ku ga cewa akwai inda ya ce zai yanka, kuma ya ce sai ya yi wannan abun ba tare da shakka ko tsoro ba. Ya ce sai ya yi wannan abun. To, kamar yadda na gaya muku cewa sai in abu ya faru da wani ko kuma na kusa da kai ko kuma ya faru da kai, nan ne za ka ga mutum hankalin shi ya fara nutsuwa ko kuma ya fara gane cewa me yake faruwa. Yanzu kun ga ƙasashen Larabawa ɗin nan, ku duba abubuwan da ake wa Palestine, ana kashe Palestine. Yau kaga an kashe 50, an rusa gidajensu, an rushe asibitoci, an hana shigo da abinci, an hana shigo da ruwa, babu wuta lantarki, babu komai. Ƙasashen Larabawa sun yi shiru. Saboda me? Suna tare da ƙasar Isra'ila, suna kuma tare da ƙasar Amerika. To ku duba ku gani, ku duba ku ga abin da ƙasan Qatar ta yi wa ƙasan Amerika. Donald Trump ya zo ƙasan Qatar, suka karɓe shi hannu biyu, suka yi liyafa, suka girmama shi, suka yi fareti, matansu suka zo suka yi rawa a gaban shi, aka ɗauki 400 million aka ba shi. Amma duk da haka Donald Trump shi ya ba da dama ya ce wa Benjamin Netanyahu ya kai hari wa ƙasan Qatar. Allahu Akbar. Allah ya yi gaskiya, magana Allah gaskiya ne. Wallahi Allah ya ce in ka ba su amana za su ci, za su yaudare ka, ba su riƙe gaskiya. Mutane ne wanda ba su da gaskiya, kuma wallahi duk yanda ka kai da son su ba za su taɓa son ka ba. Ya ce kar ku riƙe su abokanai saboda za su ci amanan ku, kuma mutane ne wanda ba sa son ku. Kun gani abin da suka yi wa ƙasan Qatar. Despite ƙasan Qatar alliance ne na, wato abokanai ne na ƙasan America, inda ma in kun duba air base na ƙasan Qatar ɗin, ai sojojin ƙasan America ne suke riƙe da air base nasu. Inda air base, suna da air base a Qatar har guda biyu, inda da air defense system nasu wanda yake harbo duk wani makamai a sama, America ne take operating a ƙasan Qatar, kuma Qatar take biyan su kuɗi kowane wata, kuɗi take biyan sojojinsu, take biyan su kuɗi akan su kare duk wani abun da ya shiga sararin samaniyansu. Amma abun mamaki fa, shi shugabansu na ƙasar America shi ya faɗi, ya fito fili ya ce shi ya ba wa go ahead wa Benjamin Netanyahu ya kai wannan hari. Bayan ya ga cewa ƙasan Qatar ransu ya fara ɓaci abin da ya faɗi, sai ya zo ya ja baya ya ce a'a, shi bai da masaniya. In fact kuma wannan ma shine na farko, shine na ƙarshe. Insha Allahu, ya ce Benjamin Netanyahu ba zai ƙara kai wannan harin ba. To yanzu dai ƙasan Qatar ta riga da ta yanke hukunci cewa alaƙa tsakaninta da ƙasan Amerika ya zo ƙarshe, inda ma yanzu ta kira ƙasan Pakistan su zo su ci gaba da horo wa sojojinsu, sojojin sama, su ci gaba da koya musu yaƙi da kuma dabarun yaƙi. Sannan kuma suka sanar cewa fa za su kori sansanin sojan ƙasan Amerika da ke ƙasansu. Suka ce nan ba da jimawa ba za su yi fata-fata da ƙasan Amerika, za su kore su, sannan kuma za su dawo da ƙasan Pakistan saboda su haɗa alaƙa mai kyau tsakanin ƙasansu da ƙasan Pakistan, inda sojojin ƙasan Pakistan Manya-manyan sojojin ƙasar Pakistan yanzu haka suna ƙasar Qatar suna hora.